Subscribe kana kuma kula ƙararrawa. Wata sabuwa rigima ta rikice tsakanin jaruma Hadiza Aliyu Gabon da wani matashin jarumin masana'antar Kannywood. Akwai wani matashi a cikin masana'antar Kannywood, musamman Arewa Comedian, wanda ake wa laƙabi da Ɗan Dimurmur, wanda ya fito yake bayani kan jaruman masana'antar Kannywood, yana yaba su, yana yaba halayensu, inda koma tashi ta faɗa kan jaruma Hadiza Aliyu Gabon. Ya yi bayanai akan jaruma Hadiza Aliyu Gabon dangane da halayyarta da kuma matuƙar ƙaunarta. Sai daga bisani ta rubuto mishi sharhi da cewar ka je ka nemi sana'a, domin wannan abin da kake yi ba sana'a ba ce. Hakan ya sa jarumin ya je dinga zage-zage, ya dinga aika bidiyoyi a shafukan sada zumunta yana cewar ai shi yana da sana'a. Daga bisani ma ta kai ga cewa yana ce mata ya za a yi su da ƙasar su har a zo ana musu gorin sana'a. To fa ta sani jaruma ce ita, kuma shi ma jarumi ne, kuma duk abin da ta samu a Kannywood shi ma ya same shi, kuma ba wai ba shi da sana'a bane ba. Kannywood ta mishi riga, ta mishi wando. Haka zalika kuma duk abin da take takama da shi a masana'antar Kannywood ta samu, kuma shi ma jarumi ne, idan ya samu dama zai samu duk abin da ta samu fiye da nata ma. Kuma ma shi ɗan ƙasar Najeriya ne, ta zo daga wata ƙasa, kuma har bayyana cewa yana da alaƙa da ƙasashe dama irin su Nijar, Chad, Kamaru, har da ma ƙasar da jarumar take, wato ƙasar Gabon, inda kuma aka tattauna da shi ya ta bayani da zage-zage, wanda daga bisani kuma a gano gaskiyar lamari kan cewar shi wannan jarumin ya kasance jarumin barkwanci ne, kuma ya hakan ne domin samun shiga ga jaruman Kannywood, wanda kuma daga bisani muka gane cewar bai da wata alaƙa da jaruman masana'antar Kannywood, kuma shi ba jarumi bane a masana'antar Kannywood. Kawai da ya fito da wannan siga ne domin nema wa kan shi masoya a shafukan sada zumunta. To domin dai kasancewa da shirin a koda shi kuma da bibiyar labarin wannan abin da yake faruwa, ku danna subscribe kana kuma ku latsa ƙararrawa. AMD TV Hausa ta ku ci.